تهنئة ربي بمدحتي الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. يا ربنا صل على خير لنا هام منارة على السماوات العلى بإذن ربي العلي. أهلا بشار المولد شهر الهلا والسدد شهر النبي أحمد شهر ربيع الأول.
Annabi haka yake da daɗi, amma kuma muke ta bijire masa. Shi ne wani lokaci ya taso tsakar rana cikin garjin rana ya zo ya sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya kai baffana, ni ya zo da kai cikin wannan lokaci da baka saba zowa min a cikinsa ba. Annabi ya san ba a banza ba, rana da tsananin zafi ya zo.
Saurara, saurara.
Sai ke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ma'aikin Allah, ya ce wallahi tunawa na yi da taɓargazan da muka aikata muna cikin jahiliya, hankali ne ya gaza kwanci, shi yasa na taso cikin garjin ranar nan, ban ji zafin rana ba na zo wajenka. Kenan ya bayyana wa manzon Allah muradinsa, so yake yabi annabi, daɗa yana son ya ji me annabi zai ce. Inda yabon annabi ba mai kyau ba ne, annabi ya ce ni kuwa wa zaka yabe ni, ko kuma wa ya sa ka wannan karambanin? An gane? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bismillah, faɗa faɗi da abin da kake so. To shine sai ya rera wannan kasida, ya ce min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'i. Min qabliha, kafin annabta, a wani kauli kafin ita wannan rayuwa ta duniya. An gane? Tibta, ka da daɗa ya Rasulullah, ka tsarkaka fi zilali, cikin inuwai, wa fi mustawda'i. Inuwai nan yana nufin tsotso na mazaje kakanninsa. Wa fi mustawda'i, haka kuma kai tsarki ya Rasulullahi cikin mahaifin ne na iyaye, haisu yukhsafu alwaraqu, inda ake ɗinke ainihin ganyayyaki. Kwanaki ma gidan radio na ɗan yi tsokaci akan wannan abiyat ko lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci itaciya da Allah madaukakin sarki ya hana shi, sai tufafi da ke jikinsu da shi da matar shi, tufa ta gudu, ta ji tsoro ka aje wani bala'i ya same shi, ya same ta. A lokacin sai annabi Adam da matarsa suka riƙa rarime rarimen ganyayyakin aljanna suna rufe al'aurarsu. Shine a nan wato kamar yadda Allah ya ce wa tafiqa yakhsifani alaihina min waraqil jannati ko. To shine ya ce haisu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya ce ya Rasulullahi, kai an daɗe fa kana sha'ani, ka sabka a cikin garuruwa da ƙasashe, la basharun anta, a lokacin kai ba mutum ba ne jiki da tsoka, wala mudghatun, kai ba gudan tsoka ba ne, wala alaqu, kai ba gudan jini ba. Dan wato yana son mutanen da za su saurari wannan kasida su san cewa wannan isharar da ya yi cewa min qabliha, kan mutane su zaci wai yana nufin kafin a haifi annabi ko zaman shi da ya yi a cikin ciki, zaman da wato ɗa yake yi kwana 40 yana tofin maniyi, kwana 40 yana gudan wato jini, kwana 40 yana gudan tsoka. Ya ce wannan duka ya Rasulullah ba shi nake nufi ba, ba wannan zaman ba nake nufi, ina nufin wani zama mai nisa da kai da. La mudghatun anta, a lokacin kai ba tsoka ba ne, wala alaqun, kai kuma ba gudan jini ba ne, mutahharan, ai hali ne wannan halin kasancewa ka kai kana abin tsarkakewa, tarkabu safina, hamma kana hawa bisa jirgin ruwa. Wani jirgin ruwan kenan? Jirgin ruwa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da mutanensa suka bijire masa ba su musulunta ba, suka riƙa cutarsa, Allah maɗaukin sarki ya ce to annabi Nuhu, tunda mutanenka mun riga mun kaddara musu shakawa, ba su musulunta ba kuma ba za su musulunta ba, kuma za su zama kadangaren bakin tulu, ba za su bar 'ya'yansu su musulunta ba. Don haka Allah ya ce annabi Nuhu, mun baka izini ka kera jirgin ruwa, ka jira lokacin da za mu sa sama ta zubar da duk ruwan da ke cikinta baki ɗaya, ita ma ƙasa ta amayo duk ruwan da ta taɓa haɗewa gaba ɗaya, da hallaka waɗannan mutanen gaba ɗaya. Ba fa wanda za su tsira sai wanda suka yarda suka shiga cikin wannan jirgin naka.
Na'am.
Ashe sirrin tsiran ma ba katakon da aka raka ba, ba kusoshi da aka buga a jikin wato jirgin ba ne sirrin tsiran.
Shi manzon Allah ne da yake tare da Annabi Nuhu a lokacin, yana haske a tsotson Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Shi yasa ya ce sun wato mutahharan tarkabu safina, kana abin tsarkakewa, ma'ana tsarkakakke wankakke tas sallallahu alaihi wasallama. Tarkabu safina, kana hawa bisa ainihin jirgin ruwa. Qad aljama wa qad aljama nasran wa ahlihi al-gharaq, ya alhari kuwa wato al-gharaq dirmiya a cikin ruwa, qad aljama nasran yayi wa ainihin gumkin na mai sunan Nasru ainihin linzami, ma'ana ruwa ya haɗe gumkin ma da ake wa bauta, ballanta na masu masa bauta. Wannan gumaka ne guda biyar. Wani kauli aka ce ‘ya'yan Annabi Adam ne alaihi salatu wasalam, zaɓaɓɓin bayan Allah. An gane ko? Ɗiyan Annabi Adam ne, mutanen kirki. Wani kauli aka ce annaba ne ma. Wata kaulin aka ce a'a, ba annaba ba ne, amma salihan bayi ne. Suka bauta Allah, mutane suka ji daɗin zama tare da su. To sai zukatan mutane ke son wa'annan mutanen guda biyar. Sai Allah ya karɓi rayuwarsu, tunda an ci dama duk mabucin rayuwa mutuwa zai yi ko mamaci ne. Sai suka mutu. To da suka mutu, mutanen zamaninsu sai suka riƙe kewarsu, sun yi kuka, sun yi kukan, sun yi kukan rishinsu, sun rasa yadda za su yi. Sai suka yi tunanin, to yanzu waɗannan mutanen na kirki da Allah ya raba mu da su, me za mu yi mu riƙa tuna su? Ya za a yi kuma da ba za mu mance su ba? An gane? Shikenan sai suka yi tunanin cewa bari su sassaƙa ainihin gumaka bisa kamannin waɗannan mutanen, kowane mutum a sassaƙa wani gumki bisa kamashi, ta yadda daga an ga wannan gumki to za a tuna cewa wannan surar wane ne, mutumin kirkin nan da ba mu so muka rabu da shi ba. Aka yi wannan gumaka guda biyar masu kama da ainihin waɗannan mutanen bayan Allah managarta guda biyar. Amma waɗanda suka yi haka da farkon su ba wai sun ɗauki gumakan ababen bauta ba ne, sun yi haka ne saboda su rage wa kansu kewar rashin ganin waɗannan mutanen da kuma damuwarsu akan rabuwa da su. To da zamani ya tafi, su suka mutu, ‘ya'ya da jikoki suka zo, su kuma sai shaiɗan ya raɓo ta wajensu, sai ya ce musu, wa'annan gumakan na da kuke gani ai alloli ne, sun cancanta a musu bauta. Ai iyayen kuma da kakanninku da suka gabata bauta musu suka yi, don haka kuma ku yi mana. Sai suka ji shawaran shaiɗan, sai suka riƙa bauta wa wa'annan gumakan wanda aka kera bisa sifan wa'annan bayan Allah managarta guda biyar. An gane? Su ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labarin cikin suratul Nuhin alaihi salam, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. To su ne, to shine shehi ya wato sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya ɗauko sunan guda daga cikin su, saboda inda ya kawo sunan guda daga cikin su kamar ya kawo sunan sauran ne baki ɗaya. Sai ya ce tarkabu safina ya Rasulullahi wato ka jima kana hayyake ainihin jirgi, wa qad aljama nasran, tun zamanin tufanu, zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, lokacin da algharaku dirmiyewa a cikin ruwa, qad aljama nasran yayi wa gumkin nan da suke wa bautar linzami, ma'ana ruwa ya cinye shi gaba ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam,
Wanda ake wa bautan shi ma ruwa ya cinye shi, ballantana masu bauta masa. Yace waratta naral khalil ya Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Mun ji labarin cewa kakanmu, in ji Sayyidina Abbas, kakanmu Ibrahim Khalilur Rahman, uban annabawa, mun ji labarin cewa ya yi zamani da wani kafiri mai sunan Namrud, wanda saboda tsananin kafirci ya yi da'awar ubangijintaka. Kasance Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai yi biyayya gare shi ba, yasa mutanen garinsa suka yi gudunmawa na itatuwa, suka je suka tara icce mai tsananin yawa, aka hura wuta, aka tada wuta ta ci gaggagaga, shikenan aka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam aka jefa shi a cikin wuta. Allah ya ba mu labari cewa kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce wuta ki zama sanyi da salama, ma'ana aminci akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To Sayyidina Abbas ya ce waratta narar khalil ya Rasulullahi, ka gangarewa wutan Annabi Ibrahim Khalilur Rahman muktataman, Kana abun ɓoyewa, mana kana ɓoye cikin tsotson Annabi Ibrahim a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Ya za a yi wutar ta yi tasiri akan Annabi Ibrahim wanda yake ɗauke da hasken ka, ya Rasulullah? Inda annabi yake, wuta ai ba za ta yi tasiri ba. Yana gaya muku sirrin tsiran waɗanda suka shiga cikin jirgin ruwa Annabi Nuhu, samuwar manzon Allah a tsotson Annabi Nuhu. Sirrin tsirar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wutar ta gaza cin shi, sir wato shine hasken manzon Allah da ke tare da shi a cikin tsotsonsa. Tajulu fiha, ya ce ga ka kana ma yawo a cikin wutar, walasta tahtariqu, baka konewa ya Rasulullah.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe gun.